Ahmad. Ahmad.
Na'am, anti.
Yana ka kwalliya ka, ina zaka je?
Wallahi ina tare da wani abokina ne, yana nan yanzu yana jira na zan fita.
To ai shi kenan. Za mun ba wani abu ba ne ba. Wanka ne zan yi kwalliya, shi ne kike ka zaɓa mana kaya kamata in.
Haba anti, ni fa wannan ba hurumi na ba ne, hurumin Abba ne fa.
Wanda yasa kake min magana Abba ne? Ni har kai na tsarawa ke in kana wannan magana. Ha ba Ahmad, ka zaɓa min kayan.
Yanzu ni na baro abokina yana ta jira na ne, bana so.
Ha ba dan Allah Ahmad, ka tsaya mana. Ja baya kake ina dan Allah.
Bari in dawo.
Yawwa. Zo Ahmad. Kana ganin wannan gilan in na sa? In na yafa shi haka zai min kyau ina fita. Kaga.
Haba anti, ai ke ko me kika sa ma zai miki kyau.
Tom, yanzu abin da za a yi, ka zo mu je ka raka ni.
Anti, ina anti Mufida, ina tare da abokina ne, ina waje yana jira na, shi yasa ma nake
Dan Allah.
Yanzu jira na yake, yana jira na ne fa.
Ni ka daina kira na da antin nan, ba na so.
To Mufida, ina tare da abokina ne, yana jira na, bari in ji in dawo.
Lallai wannan yara zan gogar da shi a cikin gidan nan.
A yaya Ahmad.
A haba Ahmad kuma ba ni ba.
Ya ba kai ba. Kai mana har cikin raina.
To.
Har cikin raina yaya.
To ai ba haka kika saba ce min ba.
A wallahi har cikin raina ya Ahmad. Dama akwai maganar da nake so in yi da kai. Ran nan ba mu sami yin ta ba da na iske ka gurin da kake aiki sai ga mu. Na san cewa ka san duk abin da ke faruwa da ni a nan gidan, amma baka tsane ni ba, baka ƙyare ni ba. Ina so in faɗi maka. Ya Ahmad. Dama ina so in faɗi ma ina Dama ina so in faɗi maka na tsane ka, baƙin munafiki.
Ka gani ko? Ka ga irin ta. Ai da na faɗa maka. Ai duk cikin garin da hana uwar bacci. Ina ne tabbatar maka shawara ka bai. Ba dai ka ƙi da yin min biyayya ba. Ka ƙi yin abin da nake so. Wallahi masifa da bala'i. Yanzu ka faɗa ko wani aure. Ba ga komai ba.
Ke dai bar ƙawata, ya kike? Ya kike? Ke dai bar, wallahi na zo garin gaba ki ɗaya ba daɗi ba, irin wurin shaƙatawa haka mutum ba sakewa kwata-kwata. Ki rufawa ma wannan ba. Kin san me yake tafiya a gidan nan namu? Wallahi na zo wata wuta ce take ruruwa, maganin ta sai Allah. Ke kin ma san menene? Wallahi wani yaro ne hannunmu in gaya miki. Irin wanda za mu yi safara nake gaya miki. Kuma antinmu da dukkan alamu ina gaba tana cike da yaran nan. Amma kin san me zai tafi? Ina tunanin zan yi wufi da shi ba. Kar ki samu damuwa.
Ke, ke da wa kike waya?
Wallahi friend ita ce daga can cikin gari, shine ta taɓa ni miki waya da ita.
Na ji friend ɗin ce. Na ji kina maganar safara. Safara ne me?
Anti kenan. Kayan da babu fa a can garin shine muke ɗiba daga nan ake kai musu can garin.
Su can ba su da 'yan shilin da na ji kina magana? Ba su da tantabaru ne a can? Ko kin fara kiwon tantabaru ne a nan?
Anti kenan. Anti, baki san manyan mata ba ne suna buƙatar ƙananun 'yan shila?
Yau mafi daban da a banki? Manyan mata masu kuɗi su da za su ci ga naman shanu na? Me za su yi da 'yan shilan tantabaru?
Anti kenan. Za ki sani sai nan gaba.
Zo nan, tsaya. Ba wai zan sani ba. Halinki na sani, Mufida. Na san ki, na san halaye ki ba. Kake ce ki jango mutane masifa fa. Na san baki da kirki ko kaɗan.
Anti, baki san sirrin da ke cikin 'yan shila ba. Amma za ta fashe. In ta fashe, damuwar ki ma ta ƙare.
Ta, Allah sa ta fashe da alkhairi. Kani wallahi tsoron ki nake ji kwata kwata, ni ban yarda da ke ba a rayuwar nan.